Al'amura a halin yanzu suna sake yin ɗumi a ƙasar Amurka yayin da ake ci gaba da tattaunawa akan rawar da shugaba Donald Trump ke takawa gurin ƙarar da biliyoyin daloli akan tallafawa Isra'ila abin da yake gudana tsakaninta da ragowar ƙasashe. Wannan muhawara ta zo lokacin da ake kishin-kishin ko shugaban na da damar neman wa'adi na gaba na shugabancin ƙasar ta Amurka. Masana siyasa a ƙasar Amurka sun bayyana cewa goyon bayan ƙasar Isra'ila a gurin Trump abu ne mai matuƙar nauyi a fannin siyasa da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Amurka, wanda aka bayyana cewa ana kashe biliyoyin daloli a gurin tallafa mata akan abin da ya shafi fannin tsaro da kuma siyasar ƙasar. A lokaci guda kuma an bayyana cewa matsin lambar siyasa da al'umma a ƙasar ta Amurka yana ƙaruwa a kan gwamnatinsa a wannan lokaci. Rahoton ya bayyana cewa Trump tare da abokanansa suna ganin tallafin ga Isra'ila wani yunkurin kare abota ne, musamman gurin farfado da abin da aka ayyana yanayin tsaro da kare iyakokin ƙasar, musamman a yankin Gabas Tsakiya. Sai dai wasu kuma suna hasashen wannan al'amari ka iya taka rawa gurin abin da suka bayyana da cewa kawo naƙasu akan kasafin kuɗin ƙasar Amurka, musamman aka yi duba da adadin biliyoyin dalolin da ake narkawa a wannan fanni. Uwa uba kuma ana hasashen wannan alaƙa ka iya taɓa alaƙar da ke tsakanin ƙasar Amurka da waɗansu ƙasashe waɗanda ke gani da ake gani suna da tasiri a fanni, musamman alaƙa da ƙasashen da ke yankin Gabas Tsakiya. Batun kawo yanzu ya koma mahanga ta kamfen, saboda tattaunawar da ake yanzu tsakanin jama'a ta danganta ne akan shin tallafin ka iya bawa Trump dama akan zaɓukan da ke gaba ko kuma ba shi dama akan akasin haka. A Bangladesh kuma wata ƙarfar zanga-zanga ta ɓarke, wadda aka bayyana cewa an samu arangama tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaron ƙasar bayan rasuwar wani fitaccen ɗan gwagwarmaya Sharif Hadi, kamar yadda rahotanni da kafafen watsa labaran cikin ƙasar suka bayyana. Faru yayin da 'yan gwagwarmaya ke yin kira akan a gudanar da cikakken bincike akan abubuwan da suka faru don gabatar da abin da ya dace. Gwamnati ta bayyana cewa tana ci gaba da nazari akan abubuwan da suka faru, yayin da ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya ke ƙara yin kiraye-kirayen cewa a gaggauta gudanar da bincike akan abin da ya sanadiyar mutuwar Hadi. Da cewa wannan al'amari ya ƙara zafi da janyo cece. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan al'amari ya janyo cece-kuce tare da ƙara sanya ɗaukar zafi ga siyasar ƙasar ta Bangladesh, yayin da ƙungiyoyin ɗalibai da ɗaiɗaikun jama'a ke ci gaba da shirya taruka. A ɓangaren jami'an tsaro kuma sun bayyana cewa wajibi ne a samar da tsaron rayuka da kuma zaman lafiya a cikin yankunan. A halin yanzu hukumomin ƙasar ta Bangladesh ba su fitar da asalin abin da yake faruwa a cikin zanga-zangar ba, amma hankalin al'ummar duniya na kan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar yayin da ake ci gaba da bibiya don ganin matakan da za a ɗauka domin lafawa ko kuma domin yayyafawa wannan wuta ruwa.